Assalamu alaikum wa rahmatullah. To shi kuma wannan sirrin sirri ne na magidanta. A kwanaki mun sa wani shahararren sirri a game da ɓangaren maza. Wannan sirrin sirri ne na shi kuma ƙarfin maza akan ƙanƙancewar gaba, a ƙarancin sha'awa, matsalar low sperm counting, ko kuma saurin inzali, ko kuma sa girman gaba, ko lafiyar jiki dai na ɗa namiji. Haka musamman a ɓarayin basir da sanyi da shawara da duk wani abu da yake da zaƙi da maiƙo da duk wani abu damuwa da take damun namiji a mara shi. To insha Allahu ga cikakken maganin ƙarfin gaba da kuma samun kuzari da ƙuwa. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirrin, ana samun bagaruwa. Idan aka samu bagaruwa, sai a samu baƙin gagai da farin gagai, sai a daka su. Idan aka daka su, to ana zuba ɗiban cokali ɗaya ne sai a zuba, ko cokali ɗaya da rabi a zuba a cikin ruwan faro guda ɗaya ko kuma ruwa gwargwadon faro ɗaya. To insha Allahu idan ya samu kamar minti 3 ko minti 4 sai a sha. To fa insha Allahu za ka ji jikinka zai maka ƙarfi sosai, kuma za a samu cikakken kuzari. Insha Allahu za a samu ƙarfi na ɗa namiji. Wannan sirrin sirri ne na ƙarfin maza mai kyau, kuma insha Allahu ko yanzu a gwada wannan sirri, insha Allahu za a gani, za a ga yadda za a samu tasiri. Amma dakawa ake, sai an daka ya zama gari sannan ake zuba shi a cikin wannan ruwan. Sai a zuba kamar cokali ɗaya ko cokali ɗaya da rabi idan abu ya ta'azzara. Amma idan gaba ya mutu, gaskiya baya tayar da shi. Amma in dai gaba na motsi, insha Allahu ana amfani da shi, to mutum zai samu cikakken ƙarfin gaba sosai insha Allahu. In ya je ga iyalin shi, insha Allahu zai iya bakin ƙoƙarin shi a kai. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawani Zaria. Sannan wanda yake da matsala na mutuwar gaba ko ƙanƙancewar gaban da ya kai illa ma sha'a, in mutum yana so Allah ya bashi cikakken ƙarfin gaba da kuzari da komai insha Allahu, ko da gaba ya mutu wannan, insha Allahu mafi ƙarancin zuwan Allah da mutum ya je ga iyalin shi sau 15. To yadda ake yi, ana samun bagaruwa. Idan aka samu bagaruwa, mutum zai samo kacau-kacau. In ya samo kacau-kacau, sai 'ya'yan ɗinɗu. To sai mutum ya samo ƙwan zabo guda 9. Idan ya samo ƙwan zabo guda 9, mutum zai samo malafiya da ganyen walahan. Zai zuba ƙwan nan a ciki, sai ya zuba ganyen malafiya a sama, sai ya dama ƙasa ya zuba wannan 'ya'yan abubuwa da ya samo, su bagaruwan nan da kacau-kacau da ya samo su a sama ma zai zuba, sai ya rufe da faifai, sai ya dafa har sai ya dafu, ya dafu, ya dafu sosai. To insha Allahu idan ya dafu sosai, mutum zai sauke. In ya sauke, ba a buƙatar komai, kawai ƙwan nan ne ake buƙatar. Yau mutum zai ci guda 3, gobe mutum zai ci guda 3, jibi mutum zai ci guda 3. To in Allah da in dai ƙarfin jiki ne da kuma ƙarfi na gaba, musamman ga waɗanda suke aiki irin na sojoji na riƙe bindiga, insha Allahu idan ka ci wannan ƙwan, hatta a jikinka duk abin da baka iya ɗagawa sai ka ga ya ɗagu. Wannan ƙwan insha Allahu ko wanda suke da matsala na paralysis, idan ana ba su, to in Allah da jikinsu zai yi ƙarfi, zai zama na abubuwan da ba su iya yi, insha Allahu za su koma suna iya wannan abun. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609.